Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Gwamnatin sojin Jamhuriyar Nijar ta saki ɗan hamɓararren shugaban ƙasar, wato Mohamed Bazoum. Bayanin sakin ɗan hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum, wato Salim Bazoum, na ƙunshe ne a wata sanarwa da ta fito daga kotun sojin Nijar ɗin, wato CNSP, a Yamai, babban birnin ƙasar. Sanarwar ta ce an danƙa Salim Bazoum ne a hannun ministan harkokin waje na ƙasar Togo, wato Robert Dussey. Ana ganin tuni ya ma bar ƙasar da shi ya kai shi babban birnin ƙasar ta Togo. Bayanan takardar sakin nasa na ɗauke ne da sa hannun babban akawun kotun sojin Nijar ɗin. Ta tabbatar da cewa Salim Bazoum, ɗan shekara 23, wanda aka zarge shi da maƙarƙashiya wajen cutar da tsaron ƙasa ko kuma hukuma, ya samu saki na wucin gadi daga alƙalin da ke bincikarsa na kotun sojin Nijar ɗin, bisa sharaɗin sake ganinsa a duk lokacin da aka nemi buƙatar a gan shi. Tun bayan lokacin da sojoji suka hamɓarar da mulkin baban nasa Mohamed Bazoum a shekarar da ta wuce, tun lokacin ne sojoji ke tsare da shi da baban nasa da kuma mahaifiyarsa Khadija Bazoum a fadar shugaban ƙasa. Juyin mulkin Nijar ɗin dai ya kasance na takwas a juyin mulkin da aka yi a ƙasashen Afirka ta Yamma da kuma Afirka ta Tsakiya. Sauran ƙasashen da suka yi juyin mulkin bayan Nijar ɗin sun haɗa da ƙasar Burkina Faso da kuma Mali da kuma ƙasar Chadi da dai sauransu. Duk da ƙasar Chadi ya kasance shugaban ƙasar nata ita ɗan marigayi shugaban ƙasar ne ya karɓi iko bayan kashe mahaifinsa da aka yi a fagen daga da 'yan tawaye. Bayan labarun ƙasar Nijar ɗin da kuka saurara, sai labarun ƙasa Najeriya. Tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau yana daga cikin waɗanda suka yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wajen dakatar da minista. Duk da wasu 'yan hamayyar na ganin cewar ai dakatar da ministan ya yi baya, sakamakon tun da ya kamata a dakatar da ita kafin a naɗa ta a tantance halinta. Sai dai Malam Ibrahim Shekarau ya yaba wa hukuncin gwamnatin Tinubu yayin da yake ƙarfafa masa gwiwa da yi wa gwamnatinsa fatan alkhairi, saboda yana cewa duk wanda ya daidai ya kamata a yaba masa, a ƙarfafa masa gwiwa da kuma yi masa fatan alkhairi domin dagewa akan ci gaban da ya kawo. Malam Shekarau ya ƙara da cewa muna yi wa wannan gwamnati kyakkyawan zato, domin saboda idan aka yi wa gwamnati mummunan zato, idan ya kasa, al'umma ce za ta cutu. Nan kuma wasu 'yan bindiga da ba a san ko su waye ba sun kashe mutum 10, ciki har da wani mai unguwa a Kukar Babangida da ke ƙaramar hukumar Jibiya a jihar Katsina da ke arewacin Najeriya. Shugaban ƙaramar hukumar, wato Bashir Sabi'u Maitan, shi ne ya tabbatar da kashe waɗannan mutane, inda yake cewa 'yan bindigar sun shiga ƙauyen ne da misalin ƙarfe 12:30 na dare. Mutane da dama suna ganin cewar me yasa matsalar tsaro a Najeriya take kwan gaba kwan baya, da an samu ci gaba sai kuma a ƙara jin ɓullowar wani abin. To magana dai na ta cece-kuce akan wannan abu, yayin da wasu ke ganin laifin shugabanni, wasu kuma ke ganin cewar tsauraran matakai ne ba a ɗauka akan 'yan ta'addan, shi yasa hakan ke sake faruwa. Kada dai ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin jin zafafan labaran duniya waɗanda ke zagaye da ku birni da ƙauyuka har da ma na ƙasashen waje. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.